A ƙoƙarinta na ƙarfafa tsaro da kuma yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, ƙasar Nijar ta ɗauki wani muhimmin mataki wanda ya shafi yin odar sababbin jiragen ruwa domin tunkarar matsalar tsaro. Shin wannan jirage wane irin jirage ne? Kuma wace irin rawa za su taka abin da ya shafi tsaron ƙasar Nijar? Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi inganta tsaro a ƙasar Nijar. To amma kamar mu shiga a cikin shirin, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinka. Sannan ka yi mana partage. Mun gode. Mu shiga a cikin shirin. A wani muhimmin mataki na ƙarfafa tsaro da yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, hukumomin ƙasar Nijar sun ƙaddamar da sababbin kayan aiki ga rundunar 'yan sanda a ranar Juma'a 17 ga watan Afrilun shekara ta 2026 a babban birnin Yamai. An gudanar da bikin miƙa ƙananan jiragen ruwa guda uku ga rundunar 'yan sanda. Wannan biki ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin daraktan albarkatun ma'aikatan harkokin cikin gida, Malam Hamidu Summana, wanda ya wakilci ministan jiha. A cikin jawabinsa ya bayyana cewa wannan mataki yana daga cikin ƙoƙarin gwamnati na ƙarfafa jami'an tsaro da inganta aikinsu domin kare ƙasa da al'umma. Ya kuma jaddada cewa gwamnati da ke ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Abdulrahman Tchiani tare da Firayim Minista Ali Mohammed Lamine Zeine na ci gaba da zuba jari wajen samar da kayan aiki, gine-gine da horo ga jami'an tsaro. Daga cikin manyan abin da anka ambata ayyukan: gine-ginen sababbin gine-gine abin da ya shafi tsaro, samar da motocin aiki, buɗe sabon gine-gine binciken tsaro da ya kai kusan kuɗi miliyan sefa 900. An bayyana cewa wannan shine karon farko da 'yan sandan Nijar ke samun irin waɗannan jiragen ruwa domin yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ruwa. Wannan jirage za su taimaka wajen sintiri a kan kogin Nijar, daƙile safarar miyagun ƙwayoyi, kare rayuka, dukiyoyin jama'a. A nata ɓangaren, Kwamishinar Rashida Mai Yaƙi ta tabbatar da cewa wannan ƙarin kayan aiki zai ƙara ƙarfafa rundunar wajen fuskantar barazanar tsaro da ke ƙaruwa. Bari mu ɗan sharhi akan wannan alheri da ya samu ƙasar Nijar. Wannan mataki dai yana nuna cewa gwamnati a Nijar na ƙoƙarin ɗaukar tsaro da muhimmanci, musamman a yankunan ruwa da ake amfani da su wajen safarar haramtattun kaya. Amma tambaya ita ce, shin waɗannan kayan aiki kaɗai za su wadatar, ko kuwa akwai buƙatar ƙarin horo da haɗin kai tsakanin hukumomin? Domin gaskiya yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi baya tsayawa ga kayan aiki kawai, yana buƙatar tsari mai ƙarfi da sahihan bayanai. Daga ƙarshe dai hukumomi sun buƙaci jami'ai da su yi amfani da waɗannan jiragen ruwa da su kula da su yadda ya kamata domin tabbatar da ingantaccen tsaro ga al'umma. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe. Ƙarshen wannan jawabi namu kenan. Muna fatan Allah ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.